Wai abokina, wai ya ɓangaren taron nan ko iya ka shiga gidan ɗaurin auren nan ko na tica?
Na shiga mana. A ɗaurin auren tica ai namu ne.
To me yake faruwa ne? Kusan ƙarfe 9:30 fa na je gurin nan. Kuma ni a yadda na tama ƙarfe 10 ne taron ɗaurin
Ai kai ma ai ka makara ai ka ba a baka invitation bane ba a cikin invitation 9 aka sa daidai.
Na ga
Kuma kana ji su wayannan su dai abun nan su iyayen su kenan zan ce ma su in dai aka sa abun nan ba sa amfani da African time, in dai aka sa su 'yan ƙa'ida ne, akwai bin lokaci, akwai bin ƙa'idan lokaci.
Ka ce Mutanen mu ne kenan 'yan gargajiya.
A gaskiya Gaskiya su mutanen mu ne. To ai ka ji ku matsalar ku 'yan Najeriya kenan, ku ba dama a sa lokaci.
To shikenan ɗan Ingila.
Sai ya ƙara mutum.
Shikenan ɗan Ingila. Gaskiya abokina, ai ya kamata a ce a matsayin mu na 'yan Najeriya a ce an yi African time wallahi.
Gaskiya, saboda yanzu abin ya zama zamani.
To yanzu ka duba ni ka gani, wankan da na ɗauka bai kamata a ce na zo gidan ɗaura wannan da rana.
Salamu alaikum.
Master ake ciki ne.
Kai, Me nake gani ne duk kun yi anko haka?
Kwana biyu. A'a, ba kai baka da labari.
Biki ake ne?
Bikin tica ake.
Bikin tica.
Tica ba. Kai baka da labari.
Tica, tica, wai tica wanda ya sani shi ne bikinsa.
Tica dai wanda ka sani.
Yanzu ya zama ango.
Lalle amana ta yi karanci.
Kai,
Yanzu yadda kuke tare da tica a ce kai baka da labarin bikin sa.
Ai ni ba ni da labari, yanzu ya biki da ya ban mu, mu ya ban mu da kwanan tabarma.
A'a, ba da Wallahi tica ya
Kai, ba zai yiwu ba, ina zuwa, ina zuwa.
Ba za ka je Akwai magana.
A yanzu zan je. Ba ta magana.
Gaya musu ma.
Why are you running? Running, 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 running.
Subhanallah. Aka yi ɗan baba, zo ka mun bayani. Baba, ka san me yake faruwa yanzu a gari? Yanzu yanzu nan na je wai kamar abokinmu wanda muke tare da mu, wai bikin sa ake yi yanzu. Bikin sa ake yi yanzu, wai mu ba mu aure ba, muna nan ba abin da muke yi. Kana kallo ma budurwar ta ma mun ɓata da ita, amma na faɗa mata. To yau yau ɗin nan za a tura yanzu, ku shirya da kai da kawu abu kawai ku je ku karɓo. Ku je a tura a kai kawai, ni bikin nan nan da kwana 3 nake so a yi. Na tare ya kai ₦30. Jiya ma na
Ka ga bara mu faɗa ma ɗan baba, ka ga kawo nan wurin yanzu yanzu ne ya je ya sha kwana nan wurin sai da aka saya mai fiye watan ₦10. Don haka ka yi haƙuri sai kuɗin nan mun samu. Maganar canjin nan ta rikita ƙasa. Don haka ni ban san me zan ce.
Ina da ₦30 ta ihe ni da singan aka tashi. Haba baba, bai kamata a je a
₦30 ne za ta maka.